Wani malami mai suna Ibrahim Aliyu Kaduna ya cire tsoro ya gaya wa shugaban ƙasar Nijar magana dangane da batun da ya yi a wata hira da aka yi da shi a maganar kuɗin sefa. Malamin dai ya magantu akan maganganun da shugaba Muhammadu Bazoum ya yi a BBC, inda yake cewa zai su fatali da Faransa dangane da maganar kuɗi, sannan kuma za su ƙirƙiri kuɗin kansu. Malamin dai ya yi maganganu da dama wanda yake cewa da yiwuwa Faransa su je su ƙulla wa shugaba Muhammadu Bazoum wata maƙarƙashiya ta kawo ƙarshen mulkinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Ga dai malamin da kansa zai muku ƙarin bayani. Sannan kar ku manta, idan yau wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Haka shugaban ƙasar Nijar ya ce wai kwanan nan za su yarfar da Faransa. Eh, haba mala, har yanzu kuɗi suke buga muku kuɗi, kuɗin da za ku kashe suke buga muku, ka yarfar da su ko su yarfar da kai. Ai yanzu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take, suna nan suna gaya za su da shi. Oh, yanzu wannan yaron yana ga ƙarfin uwayen shi. To bari mu ga juyin mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai haɗarin jirgin sama ko mai ya dace da yaron nan. Malam za su sai da za su wullar da shi. Ka duba Gaddafi, in dai ba aljanna ka shiga ba, yadda Gaddafi yawa al'ummarsa, ai sai dai aljanna ka shiga. Ya gas har ƙofar gida, abinci, sauƙin rayuwa. Ya ce na samu Libya tana sahara, na maida ta lambu. Amma duk da haka shi yasa aka zo ana fira da Gaddafi a gidan talabishin. Shi Gaddafi bai san an zaizaye shi a ƙasa ba, an cinye shi da yaƙi a ƙasa, an yi amfani da ƙananan 'yan bokon garinsa da ƙananan 'yan iska, duk an gama zaizaye shi. Sai ana fira da shi a gidan talabishin ana cewa to mutane suna ta zagin ka cewa kai ɗan mulkin mallaka ne, kai ɗan kaza ne, kai ɗan danniya ne. Sai ce a'a, ba 'yan Libya ba ne. Yana cewa ba 'yan Libya ba ne. Kaza ya ta maganganu da confidence da ƙwarin gwiwa. Shi yasa lokacin da aka harbe shi za ku yana tambayar mutane cewa mana antum, kamar wasu ne aka ɗauko haya ba 'ya'yansu ba ne. Ai yau mutum izo ya ga ɗansa zai kashe shi, ai ya tambaya anya kuwa, cewa yake mana antum, mana antum. Shi ma yana mamaki. Malam, abin da Gaddafi ya wa Libya yanzu tana cikin wannan daɗin. Ashe kenan ba dan bai iya ba aka hankaɗe shi, dan bai yi biyayya ga sama ba. Da aka kai mai cewa za ka yarfar da su, ka iya bakinka, ka iya bakinka, ko su yarfar da kai su kai ka kabari dan sun ma wanda suka gabace ka. Jama'a muna gane magana? Ire-iren su Basharul Asad su ne 'ya'yan da Yahudawa suka fi buƙata, wanda zai ƙi tanazuli. Ai akwai wanda suka sauka, kamar misali Husni Mubarak, da bai sauka ba da ƙasar ta da gargaje, sai Allah ya sa ya sauka. Jama'a muna ganewa? Mu fa a musulunci ko shugaba kwacen mulki yayi, ko da yaya ya zama shugaba, ƙwace yayi ya zama shugaban, in dai ya zama to da'a shi ta zama wajibi. Ba da ya kwata ba a bi shi a musulunce dan a zauna lafiya. Kwata yayi, yau da za a zo a yi siyasa, wani ya dan fika iya shiga fice, a yi sata akwati, a yi abin da aka yi sai ya zama, ba da ya zama ba, dole a mai biyayya. Ya riga ya zama, a mai biyayya. Kar ka kawo wata aya a wajen, ai ba wajen ta ba ne. In dai ya zama shugaba ko a musulunce, ko kwatan mulki yayi za a mai biyayya, ko kwatan mulki yayi, in dai ya riga ya zama. To amma sai a ce muku a'a, ku ta da kai baya. Wallahi jama'a, babu tawaye a musulunci ko kaɗan. Irin mutanen da suke so, irin su Gaddafi masu taurin kai, irin su Bashir, wane ne sarki na Asadu, Basharul Asad, Basharul Asad, irin wa'annan suke so, wa'anda za da su sauka gare ƙasar su ta ƙone. Yawa sai a ce to ina Faransa, ce gani nan, ina Rasha, gani nan, ku koma nan gefe, ina Amerika gani, ina Ingila, ku koma nan gefe, ina China, tsaya nan tsakiya. Faransa eh, Rasha eh, kuna goyon bayan gwamnati mai ci, kar ku bari a kai gwiwar su ƙasa. Amerika, Ingila eh, kuna goyon bayan 'yan tawaye, ku tabbatar makami bai kare wa 'yan tawaye ba. Ita kuma China tana tsakiya, tana haushi kamar karen da ya ga abin nan. Ba a dai kyauta ba, abin da manyan ƙasashe suke ba su dai kyauta ba. Mu a matsayin mu na manya ba za mu yi shiru akan wannan magana ba. Alhali da China Da Faransa da Rasha magana ɗaya ne, da nan da nan magana ɗaya ne. Idan aka samu lokaci sai wannan su ce za mu ɗaga ƙafa ɓangaren 'yan tawaye a sake musu makami, sai sun kai gwiwa gwamnati ƙasa gab da su gama da gwamnati, maimakon a bari su gama da su yaƙin ya wuce, sai ku ɗan janya makaminku, mu kuma sai mu ƙara mu waɗannan, mu ƙara mu, sai su ɗan ɗago kuma sai a ci gaba. Haka za a yi. Ba laifinsu ba ne, laifinmu ne. Da mun yi karatu mun san abin da muke yi, ai da za mu ga ta inda suka bullo mana, ko ba haka ba? Qur'ani ya gaya mana wala tanaza'u, duk maganar na Allah ya dunkule ta, fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Sai ce me malam, in dai a duniyan nan wallahi ko ina aka zauna in wasu ba su yi haƙuri ba, ba za a taɓa cin nasara. Malam, sai an zo masallaci ko addini ko unguwa wasu sun cuce ku, kun haƙura kun danne, sannan addinin da al'umma ta tafi. Amma in kowa ya ce zai nemi haƙƙinsa keke da keke, to waccan halin na yaƙe-yaƙen za a ƙara sai a ciki. Yanzu ko bai ci bayanin? Sai suka ce farkon yaƙin in zai fara, ai rigimar Libya an daɗe, yanzu kaman inda suka tasa gaba babu kaman Turkiya. Wannan ɗan tawayen nan shi suka fi ba kuɗi. Ana ganewa? Turkiya in kun lura yanzu hankalin su ya karkata a Turkiya. Ɗan tawayen nan da kuke gani, ai malam, ɗan tawaye ce fi gwamnati kuɗi, yana iya yin abin da gwamnati ba za ta iya ba, zai iya taimakon 'yan ƙasa irin wanda gwamnati ba ta iyawa, zai iya yin abubuwa ɗauki nauyin kaza wanda gwamnati ba ta iyawa, zai iya yin kaza. Wa ke bayan shi yana hankaɗo shi? Wato shi ne wawan cikin ku wanda ake amfani da shi rana ɗaya za a rusa. Kun bai ji magana? Suna sane